Lada inda muka yi kure Allah ya yafe mana, inda muka yi tuntuɓan harshe ma Allah ya yafe mana. Na gaya muku wannan gurin ba gurin sauri ba ne. Yawwa, to sai a ba hankali insha Allah. Allah shi gafarta malam, ko akwai bambancin hukuncin haihuwa da bari da mata suke yi a shari'a? Akwai bambanci. Bambancin a wajen idda ne da wajen takaba. Idan mace haihuwa ta gama idda, in ta haihu ta gama takaba. Amma mun ce idan ciki aka haife shi cikakken halitta ko bai zo da rai ba, ta gama idda, ta gama takaba idan sakinta aka yi ko mijinta ne ya rasu. Idan kuwa ya kai wata 4 ya cika halittarsa sai kuma aka yi barinsa daga wata 4 zuwa sama, wannan shi ma an yi ittifaki cewa ta gama takaba, ta gama idda da wannan haihuwar da ta yi daga kwana 120 zuwa sama. Inda saɓani yake, ɗan wata ɗaya, cikin wata ɗaya ko wata 2 ko wata 3 ta ɓarar, halittarsa bata gama haɗuwa ba. To shin wannan za a ɗauke shi a matsayin an gama idda an gama takaba, ko za a ɗauka ɓari ne kawai rashin lafiya ne sai ta yi jini 3 idan idda ne, sai kuma ta yi kwana 120 da 30 idan takaba ne? To wannan shine saɓanin da malamai suka yi, wanda na faɗi kuma ra'ayin mu akai cewa mun fi ɗaukan cewa in halittarsa ta bayyana ya zama halitta, to shikenan ta gama takaba. In ko jini kawai ta ɓarar, wannan ba za a ce ta gama takaba ko idda da wannan ba. Malam, wace addu'a zan dage da yi a daren Lailatul Qadri, wacce Annabi alaihi salatu wassalam ya koya mana na Aisha? Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun, wasu kan ce karimun, amma a ruwa ban ga karimun din ba. Allahumma innaka afuwun, inna Allaha afuwun yuhibbul afwa fa'fu anni. Ta wani ya ce to ni da nake da bukatu da yawa kuma na ji kalmar kaɗan, wace fa'ida zan samu dan an min afuwa? Malam Ibn Qayyim ya ce malam, da ka san abin da aka kunsa a cikin addu'a nan da zaka babu wata addu'a a duniya sama da ita. Na farko, manzon Allah ya koyar da ita. Duk halitta Allah ba kamarsa, ba mai darajarsa, ba mai girmansa, ba mai kimarsa, ba wanda ya san Allah kamarsa, ba wanda Allah yake so kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda Allah ya girmama a cikin halittarsa kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka ba wanda kuma ibautawa Allah yadda Allah yake so kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kuma wanda Allah yake so a cikin halittarsa kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ibn Qayyim ya kawo wannan a cikin littafinsa Jala'ul Afham, da ya ce sunansa Ahmad. Me Ahmad? Wanda ifi yaban Allah ko wanda Allah ifi yabansa? Duka biyun ko? Ya fi kowa yaban Allah, kuma Allah ya fi yabansa fiye da kowa. To Nana Aisha kuma matarsa ce. Ku duba girman tsakanin miji da mata, ga soyayya, ga ƙauna, ga mawadda, ga rahama. Sai kuma ta tambaye shi, me zan faɗa a daren Lailatul Qadri? To kuna ga ai Annabi zai ga Nana Aisha ne abin da yafi komai. Sai ce ki ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ka san wannan kalmar innaka afuwun, kayi tawassali. Allah huwa afu al-afu. Sai ka ce tuhibbul afwa, ka ƙara ban Allah, fa'fu anni, ka yafe min. In Allah ya yafe maka duk zunubin da kai a duniya gabaki ɗaya ba za ka gan shi a littafin ka ba ranar alkiyama. Duk kuskuren da kai kaf gabaki ɗaya a duniya ba za ka gan shi ba a cikin littafin ka idan an maka afuwa. Sannan an maka afuwa za ka shiga aljanna. In an maka afuwa ba za ka shiga wuta ba. Idan an maka afuwa za a yi maka arziki a duniya. Idan an maka afuwa za a baka daraja a duniya. Kenan duniyar ka za ta yi kyau, mutuwar ka za ta yi kyau, sikelin ka zai kyau, kabarin ka zai kyau, mizanin ka zai kyau, siraɗin ka zai kyau, kuma za ka shiga aljanna dindindin ko ba za ka shiga wuta ba dindindin. Kaku akwai abin da ya kamata a roƙa fiye da wannan? Shi yasa kai ta maimaita wannan, kai ta wuridinta. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Daga wannan daren na yau a fara, me yiwuwa ma yau ne daren Lailatul Qadri, domin an ce a fara neman sa daga 21 daren 21. Kun ga ta yiwa yau ne, ko da haka daga yau a fara, a rage zaman hira, a rage zaman tsurku, a rage tsegumi, a rage zaman abin nan, a rage shiga WhatsApp, Facebook, a ga ta sauka, an rage yawan masu hawa, a koma ga Allah, a ta zikiri, a ta addu'a, a ƙara yawan karatun Qur'ani, baƙo ya kusa tafiya, a ƙara yawan zikiri, a ƙara yawan addu'a, a ƙara yin kuka, a ƙara tsawaita sujjada, a ƙara yawaita sallah, a ƙara salatin annabi, a ƙara istighfari, a ƙara hailala, a ƙara yawan sadaka, a ƙara kyautata wa iyali da iyaye, a ƙara yin abin da Allah zai mana albarka ya yafe mana zunubai. Domin wannan goman Idan ka samu sa'a, za a baka ladan wanda ya shekara 84 da wata 6 yana bautar Allah. Khairun min alfi shahar, fiye da wata 1000. Wata 1000, shekara 84 da wata 6. Kawo ku ai ba za a yi wasa da wannan lokacin ba. Kuma in ya wuce ba dole i dawo kana da rai ba. Saboda haka mu dage mu koma ga Allah, mu istighfari, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya karɓe mu, Allah ya yafe mana. Ko me ya halatta mai itikafi ya kamata ya aikata a kwanakin da zai yi a masallaci? Ai su ne aka faɗa. Abin nan dai da kake yi, karatun Ƙur'ani, yawan sallah, musamman Ƙur'ani dai. In za ka iya cewa to tunda na shigo bari ne sauka uku kawai. Sauka uku shine kullum ka izu nawa? 20 20. Ko kuma ka ce bari ne sauka ɗaya ma kawai, kullum izu 6. Ko bari ne sauka biyu, kullum izu 12. Kaga za ka yi sauka biyu kenan kafin Ramadana ya wuce. Kaga ka yawaita karatun Qur'ani. Sannan kuma in an gama sallar dare ka koma gefe ka ci gaba da taka, ka yi sujada doguwa, ka yi istighfari da yawa a ciki, ka yi addu'a da yawa a ciki, ka samu kamar awa ɗaya a cikin sujada ko rabin awa ko minti 15. Ka ji kanka tukunna ya abin nan, kuma kana yi kana jin mai ganinka yana ganinka, wanda ya kai wa sujadar a gabansa kake. Don kai sallah kana ganawa da Allah ne, in kana karatun Qur'ani kuma Allah yana ganawa da kai ne. Saboda haka sai ka haɗa wannan. In ka gama wannan ka gaji da karatun Qur'ani sai ka koma tasbihi. In ka gama da tasbihi ka koma istighfari. In ka gaji da wannan ka koma salatin annabi, ka koma istighfari, hailala, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, akbar, wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ka dan yi bacci ka huta, ka tashi ka dora, kai bacci ka huta, ka tashi ka dora. Haka mutum zai ta yi har Allah ya sa ya dace. To Allah ya ba mu dacewa, Allah ya karɓa ayyukan ya gafarta zunubanmu. Hajiya Adama Hassan Dan Kwambo ta aiko wa da marayu kayan sallah, marayu set 120. Dukkan ma'aikatan gidajen marayu ta musu set ɗaiɗai. Takalma kafa 60, rice a 100 kg buhu ɗaya, makaroni katon biyu, spaghetti katon biyu, masara 100 kg buhu ɗaya, man gyaɗa jarka ɗaya, sabulun wanki katon ɗaya. Ita wannan Hajiya Adamu Hassan Dan Kwambo mutuniyar arziki ce, tana yawan ba da gudunmawa a gidan marayu nan tun suna kan kujera har suka sauka daga kujerar tana yi. Yanzu abin da ya rage ishi na Excellency Dan Kwambo ne. Yau in sanata ne? To ina taya shi murna da ya zama sanata, amma muna bin sa bashin gidan marayu, har yanzu ana bin sa bashi. Saboda haka Her Excellency Hajiya Adama, Allah miki albarka, ya saka miki da alheri, ya ƙara mallaka miki Excellency Sanata Dan Kwambo a hannu. Wannan addu'a fa mai farashi da yawa ce aka rawa kallon. So da haka tana taimaka marayu ko da yaushe, kuma mun san duk mai taimakon marayu Allah ba zai bashi ya taɓe ba. 30,000 ko da naira 70 ne daga 'yan baya masu kyamara a ba marayu a yi musu addu'a. 'Yan bayan masu kyamara ina suke? 'Yan kabbara, masha Allah. Ka 'yan kabbara, Allah ya muku albarka. Ɗalibai a cikinku Allah ba su ilimi amfani. Waɗanda suka gama karatu Allah ya ba su aiki. Waɗanda suke aiki Allah sa musu albarka. Waɗanda suke sana'a Allah ya sa albarka su sana'a. Waɗanda suke tasowa yanzu Allah ya sa su tasowa mai albarka. Kowa Allah ya biya masa buƙatar abin da ya ƙudire a ransa na alkhairi, ya mai da shi fiye da abin da yake tsammani wajen duniya da lahira. 10,000 daga wani bawan Allah a ba marayu. Allah ya ji kan iyayenmu malam da namu, to iyayen malam da namu, to amin, na gode ni ma. 10,000, Allah ya inganta min rayuwata da alheri. 10,000, Allah ya sauƙi mata na lafiya, amin. Ƙur'anai guda 24 da izu 10 guda 15, Allah ya biya mana buƙatunmu. Sai addu'o'i, a sa na addu'a, ina son in gyara gidana kafin ruwa ya sauka. To Allah ya kawo yadda za a gyara gidan ai kafin damuna ta sauka din. Wani dattijo kimanin shekara 85 ya fita gida tun safe zuwa anguwa idi, har yanzu ba labarin shi. To Allah ya bayyana shi, Allah kuma ya sa yana hannu mai kyau. Ina neman aikin soja, a sa na addu'a. To Allah ba da sa'a kuma ya sa ka zama sojan musulunci, ka zama sojan arziki. A sa mijina a cikin addu'a, yana cikin jaraba, Allah iyaye masa, ke ma Allah iyaye miki.
Da sauran masu bukatu na alheri duka kowa Allah ya biya masa. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو اسمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.